Kira ga hukumomin Nijar, Sudan, Chadi da Mali da Burkina Faso a dangane da mutanensu da suke a ƙasar Libya. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Hakika ana kira ga hukumomin da suke a dangane da waɗannan ƙasashe Nijar, Sudan, Chadi, Mali, Burkina Faso da kuma Najeriya akan 'yan ƙasarsu da suke a ƙasar ta Libya, hakika da su gaggawar kamo 'yan ƙasar tasu su dawo da su da karankancin kansu. Duba da yanayin yadda aka tabbatar da irin kama 'yan ƙasar da ake yi a ƙasar ta Libya. Libya ta fitar da sanarwa a dangane da duk waɗansu 'yan ƙasa waɗanda ba su kasance 'yan ƙasar ta Libya ba. Bi ma'ana dai masu zuwa cirani cikin ƙasar ta Libya waɗanda suke 'yan ƙasashen Afirka, da cewar da su tattare inasu inasu su bar ƙasar ta Libya, wanda ta ba da wa'adin kwanaki. Wanda a yanzu haka ta fara tattare 'yan ƙasashen da suka yi gudun hijira zuwa ƙasar ta Libya domin neman abinci. Lallai babu shakka ƙasar Libya ta fitar da sanarwa akan cewa za ta yi wannan gyara ƙasar ta ne ba don komai ba sai don yanayin yadda ta hango manyan ƙasashe waɗanda suka ci gaba suke yi wa 'yan ƙasashen da suka shiga ƙasashen nasu domin fitar da su, ta yadda za su samu su tsira da irin mutuncin da yake da ƙasar tasu da kuma al'ummar ƙasar tasu. Arzikin ƙasa dai na 'yan ƙasa ne, ba wai na waɗansu ƙasashen daban ba, wanda aka yi ittifaƙi aƙalla akwai kimanin mutum miliyan 2 waɗanda suke rayuwa a cikin ƙasar ta Libya waɗanda kuma ba su kasance 'yan ƙasar ta Libya ba. Hakika adadin waɗannan mutane ya kai adadin inda ba a tunani. Akan hakan ƙasar ta Libya ta fitar da sanarwar za ta fara tattare mutane. Sai dai waɗannan ƙasashe waɗanda suke na Afirka waɗanda ake kira ga su, idan dai har suna da al'umma a cikin ƙasar ta Libya, su yi ƙoƙarin kai jikinsu ƙasar ta Libya domin yin musabihar yadda za a miƙo musu al'ummar tasu ba tare da cutarwa ko kuma wani abu ba. Wanda aka tabbatar da cewa akwai cutarwa a dangane da irin tattare mutanen da ƙasar ta Libya take ta yadda take jefa su kowace ƙasa. Wanda za a ga an kama ɗan Najeriya sai a kai shi ƙasar Chadi ko kuma a kai sa ƙasar Burkina. Kaga kenan in mutum bai san yadda za a yi ya tsira da mutuncinsa ba, to fa lalle babu shakka zai iya kasancewa ko a wace irin ƙasa, kuma zai iya samun halaka a cikin waɗannan ƙasashe, duba da bai san ƙasashen ba kuma bai san ta inda zai ɓullo wa zaman ƙasar ba. Kuma iyalai za su yi ta faman duba duba da yanayin yadda suka san cewa mutumin su yana ƙasa irin ta Libya, wacce kuma idan yanzu al'amarin ya zo ya kasance an fitar da shi an kai shi wata ƙasar, kaga kenan ba shi da wani matakin kariya a dangane da yanayin yadda ya kasance ɗan gudun hijirar mai neman abinci. To duka duka dai wannan shine kiran da ake yi a dangane da mazauna ƙasa waɗanda suka kasance a ƙasar ta Libya, wanda ake kira ga al'ummar ƙasashe irin su Chadi, Burkina Faso, Mali da kuma Nijar da Najeriya akan su kai jiki kusa wajen ganin cewa sun karɓi 'yan ƙasashen su salin alin ba tare da kai su wata ƙasar a matsayin ƙasarsu ba. To wannan kenan masu sauraron mu ne da kullum, ku ci gaba da biyo mu da comment da likin, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa.